Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu a kan talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya fitar da talakawa daga cikin wannan yanayi, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ka kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji yadda labaran suka kasance a yanzu haka. Amma kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya dace a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake kula da talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a halin yanzu duk abin da ya ga zai cutu ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa a koda yaushe za a ga cewa talakawa suna ƙaunarsa ba don komai ba illa irin abubuwan da yake wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka wani al'amari da ya shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suke ganin cewa cututtukan da suke yawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar, muddin ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba, to za su ci gaba da shafar talakawa kuma suna rasa rayuwarsu. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙonka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Za mu fara yada zango ne a Jamhuriyar Nijar, inda a kowace ranar 5 ga watan Oktoba rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin malaman makaranta. Ranar ta bana an mata taken "Ingancin duniyar gobe ya danganta ga ingantaccen ilimi." Taken da ke zuwa a daidai lokacin da ƙungiyoyin ilimi ke kokawa da yadda rayuwar malaman makaranta, musamman ta 'yan kwantiragi, ke cikin halin kunci da rashin tabbas. Daga birnin Damagaram na Jamhuriyar Nijar, wakilin Larwanan Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton.
A shekarar 1994 aka fara sallatar wannan rana ta malaman makaranta a faɗin duniya, wacce ke tunawa da rattaba hannu a kan shawarwarin ƙungiyar ma'aikata ta duniya da hukumar al'adu ta asusun Majalisar Ɗinkin Duniya da cewar UNESCO game da halin da ma'aikacin makaranta ke ciki tun a shekarar 1966. Ingancin duniyar gobe ya dogara ga ingancin ilimi. Taken da miji ta ba Alhaji Abdu, ɗaya daga cikin malaman makaranta, ya ce an baro kyawo tun ranar zane.
Program decenal mu jalla kulkin bai ci nasara, al'ummar Afirka ba ta ci nasara. Wanda yake gida a zamanin a kurdadi wani bi ya kuma mai zuwa lakwalkin ilimin ilimi ka'idodi gare shi bargo ne na ta kasa. Ingantaccen ilimi sai an samu ingantaccen mushe.
Bayan aikin ima ƙasa Hidima ko bautar ƙasa na shekaru 2 da kuma karantarwa ta shekaru 21 da Ado Abdu Mustapha ya yi a matsayin injiniya, kuma har yanzu bai canza matsayi ba daga kwantaragi. A irin wannan rana cewa ya yi.
Yanzu shekara 23 injiniya ana bashi albashin jika 110. Wannan dan albashin bai isar rayuwa, kawai sai dai a lallaba. Sadaka ma tsakani da Allah ai mun daure mai yi ta. Ina tausaya ma sauran jama'a. Muna ma Allah godiya da ke muna raye, amma rayuwar ga ta nan dai kawai bugaggu ne kawai, ga nan dai Allah dai yake riƙe da mu kurin.
Ko baya ga malaman makaranta maza daga 'yan dindindin kan zuwa masu aikin kwantaragi, haka malamai mata ta bakin Madam Muhammadu na Fatsuma da ake kira Natali.
A yanzu da nake magana, dubunnan malaman makaranta ba su samu biyan su ba na watan Ogist ma wanda ya huce. Ga kuma wani ya ƙara mutuwa, gashi kuma nan da 'yan kwanaki za mu tunkari bakin aiki. Cikin gari sai dai mu ce alhamdulillah, a cikin ƙauyuka ɗakunan makaranta babu su isassu, abubuwa na aikin makaranta babu su isassu. 'Yan uwana malaman makaranta, musamman uwaye mata, duk da ƙalubalen da ke gare mu, ya zamanto muna ba da ilimi mai inganci.
To ko shugabannin ƙungiyoyin malaman kwantaragi irin su Musa Abdu Mustapha, cikin wani hali ranar malaman ta same su?
Mu ban mu cewa muna cikin bakin ciki, mu ko gaskiya mu cikin farin ciki, saboda da kuwa alƙawalla da muka yi tare da gwamnati, duk da cewa lokaci yayi bata cika ba, amma kuma ta waiwaya yanzu malaman makaranta kashi 80 yan kwantarage ne. Yau in babu su babu karatu, kuma su ne waɗanda gwamnati ta yi saki a kansu. Malamin makaranta a yanzu ba shi da wata kafa ta samun wani abu banda wani albashin nashi. Duk wani gaba da gwamnati za ta gyara, in dai bata gyara ilimi ba, tana tufka ne, tana warwarewa daga baya. Taken da aka wa wannan shekarar ba zai taɓa samuwa ba idan hankalinmu ba akan darasin ba yake, akan wai ina za mu je mu samu abin da za mu kama iyalinmu yake.
A wannan rana dai ta malaman makaranta, malaman sun fi mai da hankali ga batun samun kyakkyawar rayuwa. Larwana Malam Hami.
To har yanzu a jamhuriyar ta Nijar, hukumomin kiwon lafiya ne suka kaddamar da wani shiri na haɗa ƙarfi da ƙarfe a tsakanin jami'ansu na kiwon lafiya da sauran ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin mata gami da 'yan fafutuka ta yanar gizo yadda za a tunkari yaƙi da cutar malaria a ɗaukacin ƙasar. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Burin haɗuwar dai shine na a samu a yi baki guda da dukkanin ɓangarori daban-daban na ƙasa, musamman ma jagororin al'umma a mataki daban-daban, domin duba hanyoyin da suka dace a bi don yakar cutar zazzaɓin cizon sauro da ke zama wani babban ƙalubale ga ƙasa da ma al'ummar ƙasa. Dr. Saibu Musa Umaru shine jagoran ma'aikata mai kula da yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro.
La lutte contre le paludisme n'est pas seulement l'affaire du programme
Ya ce, yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro dai kokowa ce ba ta ofishin ministan kiwon lafiya kaɗai ba, ko kuma wannan cibiya ta mu ta yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro. Kokowa ce ta kowa da kowa. Duk wani da idan ya magana ana sauraren shi, to ana buƙatar tashi gudunmuwa. Hakan yana daga cikin sabon salo na yaƙi da cutar da muka ɗauka, sannan da ƙara wa ƙungiyoyin fararen hula sani ta yadda su ma za su taimaka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, wanda yanzu haka mutane da yawa suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a kodayaushe wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika a fannin lafiya mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya sama wa talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar ayyukan yi da kuma sauran abubuwa masu muhimmanci a fannin lafiya. Haka zalika a fannin tsaro shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo tsaro a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, domin mutane da yawa shaida ne, hakan ne ya sa mutane da yawa suke yabonsa. Babu shakka idan baya musu abin arziki ba za su fito su ringa faɗa a social media ba, amma a yanzu haka a media ma mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar suna yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan irin abubuwan da yake a yanzu haka ga talakawansa. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Haka zalika mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan waɗannan al'amura da yake gabatarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.